Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 57. Jakadiya ta yi ƙuri tana kallon wannan tashin hankali, tana mamakin ta ya za a ce baƙin hayaƙi haɗi da mummunan ɗoyi ya zama nasara. A daidai wannan lokaci su Mahmud suka iso. Giwa suka so hangowa zaune akan jadda dumata ta tsafi, ga tukunyar tsafi a gabanta, ga can kuma wani baƙin hayaƙi ya turnuƙe gabanta, wanda Tal'udu ne cikin hayaƙin. Baƙin hayaƙin ya rufe shi gaba ɗaya, ba a ma iya hango komai nasa. A take suka soma toshe hanci suna kuma ƙarasowa wajen. Jakadiya ce ta fara hango su, ta saki wata irin ƙara tana mai sulalewa ƙasa. Giwa kuwa hankalinta na ga bakin tulu, tana kuma tura fitilar tsafi a ciki tana faɗin, ya ke sarauniya uwar tsafi, yau na cika miki dukkanin ƙudurorinki. Na kawo miki amaryarki da ta gudu daga gare ni shekara 14 baya. A yau na mallaka miki gudan jininta, ki cika min mulki na da shi. Mahmud da ke tsananin huce wani irin tsalle ya tokar bayan giwa. Kwatsam fuskarta ta faɗa cikin baƙin tulun na haɗe da jar fitilar da ke hannunta. Aiko fuskar giwa na faɗa cikin tulun nan wuta ta kama balbal a cikin tukunyar, ta shiga cin naman fuskarta. Ta saki wata irin ƙara azaba mai muni, gashi fuskarta ta kife a cikin tulun mai ci da wuta. Juyin duniya ta yi ta ciro fuskarta ta kasa cirewa. Sai ihu take zallar fuskarta tana cikin tulun tana ci da wutar azaba. Jakadiya jiki na rawa take furta, ku yi min rai, ku ji kan baiwa mai biyayya a gare ku. Uban Doma ya ce, Allah ya ji kan masu jin kan bayansa na ƙwarai, amma ban da ke talle. Ba ta kai aya ba Mahmud da ke ci gaba da sakin huci, ya damƙo wuyanta da duka hannayensa biyu cikin wani irin yanayi da babu wanda ya taɓa ganinsa a ciki, yake furta, ina Muhibba, ina Muhibba, ina matata na ce. Jakadiya da ta ji damƙa hannu na tsananin rawa take nuna Mahmud ɗakin da Muhibba da Jamal ke ciki, wanda yake daga senta, ƙofar a buɗe. Jifaye da jakadiya ya nufi ɗakin da ta nuna mai a guje. Jakadiya ko bata faɗa ko ina ba sai hannun giwa da ke ci gaba da kururuwa tana kalauman iska, tana neman agaji. Faɗi take a cire mata tulun azaban da ya kame fuskarta. Aiko giwa tana jin ta cafko mutum, ta damƙe jakadiya gam, tana faɗin sai ta cire mata tulun azaba da ke makale a fuskarta. Jakadiya na ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannun giwa. Ina, giwa bata daina janta ba, tana faɗin ta cire mata tulun azabar nan, har sai da suka dangana da hayaƙin Tal'udu. Jakadiya na kururuwa tana faɗin su cece ta za ta mutu. Ina, da na giwa ta jefa ta a cikin hayaƙin Tal'udu. Babu wanda ya iya kusantar wutar tsafin da ke tasowa daga jikin Tal'udu, tana haura har jikin jakadiya. Dan ana hango hannun jakadiya da take ɗagowa sama har aka daina hangowa. Baba Nomo da Jafar da Uban Doma suka fantsama sauran ɗakunan da ke jejjere a wajen. Jafar yana tokarin kowace ƙofa tana buɗewa. Wani kayan tashin hankali da abin al'ajabi shine kowane ɗaki sai sun tsinci gawar mace budurwa. Idan ba ku mance ba, waɗannan 'yan mata su ne waɗanda Jamal ya lalata musu rayuwa. Tal'udu da Giwa suka aje su a wannan ɗakuna da sunan su ɗin matayen sarauniya ne, wanda ɗaya ɗakin da a kullum yake a buɗe shine na Saudatu. Sun riga sun yi tsafi da waɗannan 'yan mata sun halaka su. Mahmud yana faɗa a ɗakin ya hango Jamal haihuwar uwarsa yana ƙoƙarin duƙa ga Muhibba. Cikin wani irin daka tsalle ya isa ya kai masa wani jahilin naushi, wanda sai da ya watsar da shi da sandar tasa gefe guda, ya kuma janyo shi ya shiga kai masa naushi ta ko'ina kamar an aiko shi. Yana ta tokarinsa hawa yana tsartuwa daga idanunsa. Bai daina tokarinsa yana bugunsa ta ko'ina ba, a haka ya dinga naushinsa har ya cillo shi waje da tsananin bugu. Gashi babu ƙofa balle ya tashi ya gudu. Jafar ne ya ƙarasa ya dafa Mahmud ɗin ya ce, ka ji da matarka. Ni zan ɗauke shi daga nan. Kallon Jafar kawai yake da ranannin idanunsa. Yana jin idan bai kauce masa ya kashe Jamal ba, zai iya haɗawa har shi. Jafar na ƙoƙarin kuma tausar Mahmud ɗin da ko kalma guda ya kasa furta har lokacin, sai wani irin tsimi da jikinsa yake yi, yana fidda gumi kamar wani rikitaccen zaki wanda ya burkice a cikin garken giwaye. A ɗan wannan tsakanin Jamal ya samu ya rarrafa ya nufi wajen mahaifiyarsa. Da lalime giwa ke furta, Jamal, gwarzona, ka cire min wannan tukunyar azabar. Ina, tsabar bugun da Jamal ya ji a hannun Mahmud bai iya furta ko da kalma ba, sai nishi kawai yake. Ana haka giwa ta ji ana janye Jamal daga cikin hannunta. Ta ci gaba da kururuwa tana faɗin kar Jamal ya tafi ya barta, ya cire mata wannan tulun azabar da ya manne mata a fuska. Faɗi take, gwarzo na ka taimake ni. Sai dai gwarzo ma ta kansa yake. Ashe Tal'udu ne ke janye Jamal yana faɗin shi ɗin daga tsatsansa yake, ba zai tafi ya bar shi ba. Manna hannun da Tal'udu zai jikin Jamal, wuta ta kama tun daga kwankwason Jamal ɗin har zuwa cinyarsa. Haka wuta ta yi masa sutura ta zamto wandonsa, domin kuwa wuta ce ta rufe al'aurarsa gaba ɗaya, ta zamto sutura a gare shi. Ihun azabar da ya saki ne maido da hankalinsa Jafar. Giwa na ihun fuskarta cikin tulu, Jamal yana ihun wuta na cin iyakacin al'aurarsa, ta masa sutura ba ta bari al'aurarsa ta bayyana. Mummunar jan wutar ta yi ta ci, yana ihu yana neman agaji.
A ɗari Mahmud ya koma cikin ɗakin inda Muhibba ke kwance har lokacin, idanunta kamar a kakkafa suke. A hankali cikin wata irin murya mai rarrabewa ya furta sunanta. Jikinsa har wani irin rawa yake janyo ta jikinsa. Ya shiga jijjiga ta yana ambatan sunanta. A hankali ya ga idanunta suna kallonsa kamar za ta yi magana. Ya ci gaba da jijjiga ta yana kiran sunanta. Sai dai lokaci guda idanun nata suka kuma rufewa rub, jikinta ya kuma sakewa cikin jikinsa. Ya yi saurin ɗago ta ya mata riƙon da ake ma jariri ya fice da ita daga wajen, hankalinsa a matuƙar tashi. Giwa na ihu, Jamal na ihu, a haka giwa take takawa tana lalaban wajen tsira, har ta nufi ɗakin da Muhibba ta kuɓuta daga ciki. Tana shiga da yake ba gani take ba fuskarta na cikin tulu, ta ji kafarta kamar ta ciki wani abu alamun allura. Aiko nan ta faɗi ƙasa ta tuma da ƙarfin gaske, domin kuwa gaba ɗaya ji ta jikinta ya sake, kamar babu wata jijiya da ta kuma riƙe gaɓoɓinta. Aiko tana faɗuwa tulun nan ya fashe, fuskarta da ta gama melewa ta koma kamar jan gauta ta bayyana. Tulun tsafin na fashewa wani ɗoyi ya kuma gauraye wajen. Ashe allurar paralyze da Jamal ya aje zai yi wa Muhibba bayan ya gama cin zarafinta a karo na biyu, shine giwa ta taka, ta yi takalmi da shi ya cake ta a kafarta. Haka giwa ta zube a wajen tana fitar da wani irin tururi, haɗi da gurnani na azaba. Ga fuska ta baka hango komai sai alamun melewar fata. Shi ko Jamal sai da wuta ta gama cinye al'aurarsa sosai, kafin Jafar ya samu ya ƙaraso ya rufa masa rigar kuftar da yake sanye da ita. Dan san da wutar ke gungunci, tsabar tururin da take da huci, babu wanda ya iya kusantarsa balle ya bashi agaji. Shi ɗin ma sakin hucin azaba kawai yake. Can bayan wutar ta lafa suka hango jakadiya ita ma wutar sosai ta ci ɓangaren jikinta. Gefe da ita kuma mushrikin mutumin nan ne, wanda da alama shi kam kaman babu rai a jikinsa. Dan ya ƙone sosai baka hango komai tattare da shi. Sai wannan jambantan nasa da a kullum yake ɗaurawa. Wata duniya ma kenan, ta ci waɗannan bayan Allah cikin mintoci da ba su wuce a ƙirga ba, amma suka ƙone irin haka. Ina ga wutar lahira wadda ba ta da misali. Tun daga duniya fuskar mushrika giwa wadda ba ta sujada ga mahaliccinta da shi, sai bokanta da sarauniyar tsafinsu. Ta ci wuta ta mele, ta koma abin tsoro da kyama. Shi ko Jamal al'aurar da yake saɓan Allah da ita yake cin zarafin 'ya'yan mutane da ita, ana tsafi da su, ta ci wuta, ta mele, ta ƙone ƙurmus. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, kai mana mai kyau a duniya da lahira. A can ɓangaren Mahmud kuwa inda ya fito da Muhibba a hannunsa yana gudu a cikin masarautar, duk inda ya gifta sai sun zabura sun kuma dubansa. Can ya hango Turaki da Ansar suna tsaye suna jiran fitowarsu ne daga cikin ginin da alama. Cikin wata irin murya yake sanar da Turaki da ya kawo mota. Gaba ɗaya Turakin ma sai ya rikice, ya rasa wace hanyar zai bi sai da Ansar ya yi darektin ɗinsa. Mahmud bai daina jijjiga ta a hannunsa yana ambaton sunanta ba. Turaki na isowa da motar Yarima ya buɗe baya shimfiɗe ta a ciki. Take shi ma ya shiga. Ya ɗora kanta akan cinyarsa har lokacin bai daina jijjiga fuskarta yana kiran sunanta ba. Shi ko Ansar da yake likita ne, sai ya ƙaraso yana ƙoƙarin duba ta. Mahmud da bai daina huci ba cikin wani irin ɗarara masa tsawa ce, "Ansar, kar ka taɓa ta, kar ka sake ka taɓa ta." Yadda yake magana zai tabbatar maka da bai ƙaunar ya ga hannun wani namiji a kusa da ita. Ansar da tsawar ta shige shi sosai, ya girgiza kai yana duban Mahmud ɗin, yake furta, "Ni likita ne. Zan duba na gani ne idan tana numfashi ko kuwa." Bai kai aya ba ya ji Mahmud ɗin ya shaƙo wuyansa, ya janyo shi kusa da fuskar shi yana furta, "Tana numfashi, tana da rai, kada ka sake tunanin ta mutu. Idan na kuma jin irin wannan kalma daga bakinka zan sa dakarun masarautar nan su fulla wuyanka." Yana gama faɗin hakan ya jifa da Ansar gefe guda. Taraki ya masa ƙuri sanda yake faɗin Taraki ya tada motar su fice. Taraki bai kunna mota ba sai kallon Mahmud ɗin kawai yake da idanu. Mahmud ya ɗago a zuciya yana tambayar Taraki me yake jira. A lokacin Taraki bai amsa ba, bai kuma tada motar ba, sai ƙarasawa da ya ɗaga Ansar daga ƙasa. Cikin tsananin tafarfasa zuciya ya fito daga motar ya isa ga Taraki, yana faɗin ya bashi mukulli. Taraki bai bashi ba, sai ma duban Ansar da yana faɗin, "Da Allah dakta ka duba ta." Cikin huci Mahmud ya janyo Turaki da wuya yana maida shi gefe, ya kuma tare gaban Ansar yana furta, "Wannan mutumin ba zai taɓa min mata ba." Turaki ya dafe kansa yana faɗin, "Your Highness mana, ba maganar matarka ake a nan ba, magana ce ta rayuwar Muhibba ake yi. Idan kuma akwai abin da take buƙata a mata kafin mu je asibitin fa, wanda zai iya taimaka mata. Mahmud, idan Muhibba ta mutu yanzu a nan kai ne ka karasa ta, kishin ka ne ya karasa kashe ta. Dan Allah ka bari a duba ta. Ka bari ya duba ta don ko asibitin aka je likitan ne dai zai duba ta." A hankali Yarima Mahmud ya janye jikinsa ya baiwa Ansar hanya ba don ya so ba, yana aika Turaki wani mugun kallo. Idanunsa kuma kyam akan Ansar ɗin, yana kallon yadda ke ƙoƙarin kai hannunsa kan fuskar Muhibba. Da zammar ɗaga murfin idanta. Cikin sauri Mahmud ya miƙa hannunsa yana ɗaga masa murfin idon nata yana furta, "Duk abin da za ka yi ka faɗa min zan maka." Turaki dai girgiza kai kawai yake, yana kallon wannan drama ta ranka ya daɗe. Ansar ya ɗan yi gyaran murya ce, "Ranka ya daɗe.
Da ka kai ta ɗaki ka kwantar da ita akan gado. Ina ga ba wani abin tashin hankali ba ne, kawai ta shiga cikin firgici ne haɗi da girman abubuwan da suka faru da ita. Dalilin kenan, shi yasa ta suma. Za ka iya kai ta ɗaki, Your Highness. Idan ya so sai ka kira likitan da ka yarda da shi ya duba ta. Idanunsa na kan Ansar, bai daina fitar da huci ba yake furta, "Kar ka gaya min abin da ya kamata na yi, musamman abin da ya shafi matata. Yanzu ka kama gabanka." Ya ƙara shi yana mai kuma ɗauko ta a hannunsa. Har ya so tafiya kai to ya dubi Turaki. Ya ce, "Ina buƙatar likita mace." Bai kuma furta komai ba ya nufi sashensa da ita. Turaki ya sauke huci a hankali kafin ya magana. Ansar ya girgiza masa kai ya ce, "Kar ka damu. Na fahimce sa. Yanzu ya gane abin da ya faru da Muhibba, ba zai aminta da kowane namiji a kusa da ita ba, ko da kuwa likita ne." Turaki ya jinjina kai a hankali na furzar da wani huci. Lokaci guda ya ciro wayarsa ya shiga kiran asibiti. Ɗakin da ke gefe da nasa ya kai ta, ya kwantar da ita akan gado. Ya ɗan kwafo da wuyansa kaɗan, sanda yake ƙoƙarin ajiye ta akan fulo. Daidai saitin wuyarsa ya ji kamar hucin numfashinta. Ya karkato da fuskarsa yana duban tata fuskar, inda idanunta ke alamshe. Ya jima sosai yana kallon fuskar ta inda jini ya ɗan bushe na ciwon da Jamal ya ji mata. Sosai ya rintsa idanunsa sanda ya tuno ganin Jamal da ya yana ƙoƙarin auka mata, wanda ba dan Allah ya kawo shi a lokacin ba, da ya aikata mata abin da suka aikata a gare ta shekarun baya. Wancan ma da suka aikata duk tunowar da zai yi, sai ya ji kamar mashi ake caka masa a ƙahon zuciyarsa, balle kuma yanzu da ya ga Jamal akan idanunsa yana ƙoƙarin aikatawa. Sai faman dunƙule hannunsa yake, idanunsa na duban wani ɓangaren, zuciyarsa na kuma masa zugi, yana murza zoben da ke hannunsa, har sai da ya ji ƙarar faɗuwar zoben akan tile, kafin ya maido da dubansa ga zoben. A hankali ya miƙe ya nufi ban ɗaki, ya ɗebo ruwan ɗumi kaɗan a roba, haɗe da ɗan ƙaramin towel, ya zauna a gefenta ya shiga danna mata shi a goshi. Yana danna mata towel ɗin yana tuno duk abubuwan da suka faru, tun daga lokacin da ya ɗora ta akan dokinsa tana ‘yar ƙarama, ranar washe garin sallah da suka tsince ta, ranar da giwa da ‘ya'yanta suka ɓata mata rayuwa. A hankali ya soma furta, "Dama ban fake tare da su ba, da na sani na tsaya." Muryarsa ta sarƙe saboda tsananin rawar da murya ke yi. Lokaci guda ke furta, "Dan Allah ki yafe min. Ki yafe min da ban tsaya na kai ki gida ba." Ya ƙara shi yana mai ƙura fuska ta idanu, fuskarsa dab da tata. Hawayen da ke makale a cikin idanunsa guda ya ɗigo, ya ɗaga a daidai saitin idanta. Hawayen nasa ya ratsa ya shiga cikin idanunta, wanda ya sa idanun nata motsawa. Idanunsa a limshe, hannunta guda riƙe cikin nasa ta soma ƙoƙarin buɗe idanta. A hankali take jin idanunta suna ƙoƙarin buɗewa, tana iya hango fuskarsa duru-duru, har sai da ta buɗe idon nata gaba ɗaya. Cikin yanayin tsoro ta soma ƙoƙarin miƙewa, Mahmud ya buɗe idanunsa tar a cikin nata. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa, abubuwan da suka faru suka kuma dawo mata. Yanzu ga ranka ya daɗe zaune a kusa da ita, hannunta a cikin nasa. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa. Tsoron abubuwan da suka faru da wanda ta ji suka kuma dawo mata. Numfashinta ya soma fita da sauri-sauri, tana mai kuma ƙoƙarin fusge hannunta daga riƙon da Mahmud ya mata. Bai saki hannun nata ba, sai ma daɗa matse hannun nata da ya a cikin nasa. Tana gani yake ƙoƙarin kwanto da fuskarsa a kan tata. Idanunta suka kuma furfutowa waje, tana ƙoƙarin ƙwalla ihu. Ya yi amfani da ɗaya hannun nasa ya toshe mata baki. Sai tunkunanta ya kai bakinsa haɗi da raɗa mata, "You are safe now. You always be safe around me. Stay here in bed and get some rest. Likita ki za ta ƙara nan ba da jimawa ba." A hankali yake jin bugun zuciyarta na raguwa, alamun tsananin tsoron na sakinta. Idanunsu na cikin na juna, har lokacin hannun Mahmud na kan bakinta. Har sai da ya ji nutsuwa ta sako mata a hankali, kana ya zame hannunsa daga kan bakinta. Ta ja wata irin ajiyar zuciya tana mai dubansa har ya miƙe tsaye. Tana gani ya ciro wayarsa aljihu yana amsa kiran Turaki, da alama maganar likita suke. Mabun na ficewa ta miƙe zaune da kyar, tana mai kuma jan wani dogon numfashi, haɗi da dafe kanta idanunta a rintse. Kusancinta da ranka ya daɗe su ma ɗaure mata kai. A yau ɗin ta san shi ɗin bai daga cikin ahalin giwa, kuma shi ɗin ɗa ne ga yayar mahaifinta. Amma kasancewarsa ɗan uwanta, bai halatta masa kusantuwa da ita har haka ba. Taɓa ƙofar da aka yi ne sanya ta buɗe idanunta da yi mata tsananin nauyi. Wata mata ce ta gani, wacce ta san fuskarta a wani waje. Gefe da ita wata mata ce wacce ke sanye cikin irin shiga na likitoci. Muhibba ta yi ƙuri tana kallon matar da ita ma ita take kallo, tana takowa a hankali zuwa cikin ɗakin. Sai yanzu ta fahimci ko wace ce wannan matar. Mahaukaciyar nan ce da ta bata taswira, wacce kuma ta taimake ta suka fita daga masarautar tare da Uban Doma da Jafar. Sannan ita ce giwa ta sanar da ita cewa mahaifiyar Yarima Mahmud ce da kuma Jafar, ‘yar uwa ga marigayi mahaifinta. Take ta ji wasu irin hawaye na zuwa idanta. Duk labarin zaluncin da giwa ta yi ma wannan mata da ahalinta suka shiga dawo mata daki-daki. Tana gani matar da ke zuba hawaye ta kai hannunta da ke tsananin rawa tana shafa fuskarta. Su duka biyun suna duban juna, hawaye na gangaro musu.
A hankali matar ta janyo ta jikinta ta rungume ta sosai, kuka mai ƙarfi na kubce mata gaba ɗaya. Sai da suka yi mai isa su kana ta kamo hannun Muhibba tana janyo ta, tana kuma kallon ilahirin jikinta har zuwa fuskarta. Muhibba da ke sakin murmushi ta kai hannunta a hankali tana share hawayen matar. Su duka biyun murmushi ne mai gauraye da hawaye akan fuskokinsu. Hannayenta riƙe cikin na mata take tambaya ta, sun kuma cutar da ke? Ta girgiza mata kai alamun a'a. Allah bai ba su nasara ba, ta faɗi cikin tsananin rawan murya. Lokaci guda ta ci gaba da faɗin, ke ‘yar uwar mahaifina ce. Giwa ta faɗa min haka da bakinta. Ta sanar da ni abubuwa da dama, ciki har da yadda ta raba ki da ‘ya'yanki guda biyu. Ranka ya daɗe da Jafar ‘ya'yanki ne. Haka ta ce. Mu je, mu je mu same su mu sanar da su. Ta ƙara shi a ɗan rikice tana mai ƙoƙarin sakowa daga kan gadon. Hannunta Gimbiya Turai ta kama ta zaunar da ita, kana ta ce sun riga sun san komai. Asirin Izzatu ya gama tonuwa a cikin masarautar nan. Ilahirin jama'a ƙasar nan a halin yanzu sun san wace ce Izzatu da irin ta'asa da ta jima tana aikata shekara da shekaru. Allah shi ne abin godiya, wanda ya ƙaddari sake haɗuwar mu ya kuma cire bara gurba a cikin mu. Muhibba ta jinjina kai a hankali, sai kuma ta ce ina so na je na ga Umaima, don giwa ta sanar da ni cewa Umaima ‘yar uwata ce, wadda matar da mahaifina ya aura a lokacin da ya tafi neman ki ta haifa masa. Ta sanar da ni yadda ta halaka mahaifiyar Umaima a cikin wuta, ta kuma taho da Umaima cikin masarautar nan. Ɗago kan da za ta yi ta hango Umaima na shigowa cikin ɗingishi, hawa yana ci gaba da ambaliya a fuskarta. Muhibba tana ganin ta ta miƙe zumbur, wasu hawa yana kuma gangaro mata. Lokaci guda ta soma takuwa duk da rashin ƙarfin jikin da take ji. Sai da ta ƙaraso har gaban Umaima kana ta ja ta tsaya, hawaye ba su daina ambaliya a fuskarta ba. Lokaci guda suka rungume juna suna masu ci gaba da sakin kuka. Gimbiya Turai ta musu ƙuri tana kallon su cike da shauƙi. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi. A yau ahalin ɗan uwanta Alfa sun haɗe waje guda. Allah ya kuma haɗa su gaba ɗaya. Shin me yafi wannan daɗi? Ina ma Alfa yana da rai ya ga ‘ya'yansa Allah ya haɗe su. Tabbas Allah ya cika abin godiya mai yawan rahama ga bayansa. Yau ko babu Alfa Allah ya bar zuri'arsa a doron ƙasa bayan duk kalan makircin da Izzatu ta dinga yi don kawai ta ƙara da ahalinsa a bayan ƙasa. Tabbas sara da sassaƙa baya hana gamji tofo. Zakaran da Allah ya nufa da cara kuma ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ko a yanzu Allah ya ɗauki rayuwarta ya cika mata burinta. Ya haɗa ta da ‘ya'yanta guda biyu bayan tsawon shekaru. Sannan ya haɗa ta da ‘ya'yan ɗan uwanta wanda za ta ga ɗan uwanta a tattare da su. Umaima da Muhibba hannayensu riƙe cikin na juna suka zauna a kan gado. Umaima na faɗin na yi zaton bayan giwa da ahalinta ba ni da sauran dangi a duniyan nan, kamar yadda ta sanar da ni. Ashe ba haka ba ne. Ita ɗin hankaka ce mai da ɗan wani nata domin ta cutar da shi. Ita ɗin ta ƙware wajen sata yaran mutane. Ta so tarwatsa ahalinmu, sai Allah ya sake haɗa mu a cikin gidan nan. Tun kallon farko da na miki Muhibba na ji ina ƙaunar ki. Ashe ke ɗin ‘yar uwata ce ta jini. Alhamdulillah Allah. Alhamdulillah da ya nuna min ahalina na gaskiya. Ba wannan azalumar matar da ɗanta da suka so cutar da ni ba. Muhibba ta murmusa, da kuma kamo hannun Umaima ta ce hakan ce ta kasance da nisan da na soma tozali da ke Umaima. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da bai baiwa waɗannan azalumai damar cutar da mu ba. Umaima ta kuma murmusa tana goge hawayen fuskar da take faɗin na gode big sister, na gode da kika ceto ni. Muhibba ta yi mata ƙuri jin ta ambace ta da big sister. Ashe akwai rana irin ta yau da za ta zo ta ga jininta? Ta yi zaton tun bayan rasa kanwata da ta yi ba za ta kuma jin wata ta ambace ta da ‘yar uwa ba, sai gashi yau ɗin ta ji hakan. Ta yi saurin janyo Umaima jikinta ta rungume suna matsar ƙwalla cikin farin ciki. Likita ma sai da ta matse ƙwalla. Ta dubi Muhibba ta ce an yaran ke daɗe ke ɗin feshen ce kuwa? Na ga kamar da ƙarfinki. Yadda aka ɗago mu hankali na fito babu shiri ban zaci zan ganki haka ba. Murmushi Muhibba ta ce lafiya ta lau dakta, kaina ne kawai yake min ciwo. Dakta ta jinjina kai ta ce na ji daɗi da jin hakan, Allah ya ƙara lafiya. Ta ciro PCM cikin ƴar jakarta ta miƙa mata tana faɗin idan kin ci abinci sai ki sha, ki ɗan samu bacci ki huta ko? Nan ma jinjina mata kai Muhibba tai haɗi da mata godiya. Likita ta yi musu sallama suka yi mata godiya gaba ɗaya, kana ta fice. Wata hadima ce ta shigo ta rusuna gaban Gimbiya Turai da ya mata magana kamar mai bata saƙo, yayin da Muhibba da Umaima ke ci gaba da tattaunawa. Umaima na faɗin ta bata labarin mahaifinsu da abubuwan da suka faru. Amma sai Gimbiya Turai ta katse su da faɗin yara na ku tashi mu je ko? Babu musu suka miƙe gaba ɗaya, Muhibba na dafa da Umaima tana taimaka mata. A tare suka nufo ƙasa. Nan Muhibba ta fahimci ɓangaren ranka ya daɗe suke. Bata dai ce komai ba har lokacin. Suka fito gaba ɗaya, yayin da wasu hadimai guda uku suka rusuna musu alamun gaisuwa. Lokaci guda suka yi musu jagoranci zuwa masaukin Muhibba, wanda Yarima Mahmud ya aje ta kafin su giwa su kama ta. Kamar ba za ta shiga ba ta ja ta tsaya turus tana duban Umaima da Gimbiya Turai. Gimbiya Turai ta kamo hannunta guda ta ce na san kina da tambayoyi da dama ƙunshi a zuciyarki Sauda, wanda zaki so a amsa miki su cikin gaggawa.
Amma ina so ki ƙara haƙuri har abubuwa su ƙara daidaita tukunna. Za ki ji komai daki-daki, kin ji ko? Yanzu ki shiga cikin ɗakin ki ki samu ki yi wanka ki sauya waɗannan tufafin, domin waɗannan tufafin ba su kamace ki ba. Ke ɗin gimbiya ce kuma sarauniya. Ta ƙara shi da kyakkyawan murmushi akan fuskarta. Ƙaƙaro murmushi Muhibba ta yi, ba tare da ta fahimci abin da ake nufi da ita ɗin gimbiya ce kuma sarauniya ba. Sai dai ta alakanta magana da kasancewa ta ‘ya ga ɗan uwanta, ɗan sarki jinin sarauta. A haka suka ƙarasa cikin sashen, inda suka tadda kuyangi fin na da. Sai dai wannan karan wasu ne daban, ba waɗancan da ta gani sanda ta farka ta tsinci kanta a cikin ɗakin ba. Gaba ɗaya suka zube suna masu kwasa gaisuwa. Hadimar guda ta ce da Gimbiya Muhibba an shirya mata ruwan wanka da komai da komai, sannan idan akwai wani abu da Gimbiya take buƙata. Umaima ta jinjina kai ta ce kuna iya tafiya, Gimbiya hutu take buƙata. Hadimar ta kuma duka ta yi godiya, kana suka sa kai suka fice. Muhibba ta ɗan dubi Umaima tana rausayar da idanu, tana mai furta, ni fa wallahi duk ban saba da waɗannan abubuwan ba. Sai ina jin gaba ɗaya kamar wata duniya daban nake. Na fi saba da yin komai da kaina. Murmushi Umaima ta ce da sannu zaki saba da ɗabi'u da al'adun gidan nan. Mu je in zaɓa miki tufafin da zaki saka. Ta janyo hannunta suka nufi closet tare. Gimbiya Turai ta raka su da kallo da murmushi akan fuskarta. Sannan ita ma ta miƙe ta nufi closet ɗin tana taya su zaɓar kayan. Da yake almuru ya riga ya sako kai, dare ya riga ya soma shigowa, hakan yasa suka zaɓa mata tufafi mai sauƙin sanyawa irin na masu mulki da sarauta. Masu saurare, wai kuna kuwa sanar da cewa har yanzu Muhibba bata san cewa Mahmud ne yake aurenta ba? Taɓeja. Ni dai zan ga yadda za a kwashe. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.